'Yan majalisar Rasha biyu sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar sake kai wasu hare-hare a ƙasarsu, biyo bayan harin jirgi mara matuƙi mafi girma tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. An kai harin ne a yanki mafi yawan masu arziki a birnin Moscow, inda aka jikkata mutum biyu.
Рабочий день совсем рано начался у президента, он получал в прямом режиме.
Ɗaya daga cikin 'yan majalisar kenan yake cewa wannan harin ya nuna ƙarar ramuwar gayya ce daga Kyiv na hare-hare masu tasiri da muka kai masu. Har ila yau hakan ya ba mu tabbacin ci gaba da ɗaukar matakai na musamman da muke ɗauka domin cimma burin da ke gabanmu. Ukraine dai ta ce ba ta da hannu cikin kai harin, sai dai mai magana da yawun shugaba Zelensky ya ce sun ji daɗin faruwar hakan. A wani labarin kuma, Ukraine ta ce harin da Rashar ta kai mata na jirgi mara matuƙi ya yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu. Hukumomi sun ce sun yi nasarar daƙile mafi yawancin hare-haren da Rasha ta kai tare da lalata wasu jirage marasa matuƙi. Sai dai ɓuraguzan jirgin cikin dare sun aukawa wani gini a Kyiv.
It's terror. It's genocide. 12 people
Ya ce wannan ta'addanci ne, kisan kiyashi ne, mutane 12 sun jikkata. Harin cikin daren ya kashe mutum guda kuma wannan hari na huɗu ne da aka kawo mana cikin kwana 4. Putin yana son ya mallaki ƙasar Ukraine ne ba tare da mutane ba. Kowa kuma yana cikin damuwa kan hakan, kuma Rasha na son saka 'yan Ukraine cikin kunci, amma maimakon haka sai mutane suka fusata. Mutane dai 34 da suka hada da ƙananan yara biyu ne suka jikkata. Ƙasar Afirka ta Kudu ta samar da kariya ga jami'an sauran ƙasashe da za su halarci taron ƙungiyar ƙasashen da tattalin arzikinsu ke haɓaka na BRICS a birnin Durban, domin shugaba Putin ya samu natsuwar halartar taron. A farkon wannan shekarar ne aka gayyaci shugaban na Rasha domin halartar taron. Sai dai kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ba da damar kama shugaban, wanda hakan ke nufin ana tsammanin Afirka ta Kudu ta kama shi idan har ya halarci taron. Ana zargin shugaban na Rasha da laifukan take haƙƙin ɗan adam a yaƙin da yake yi da Ukraine.
We are going to change the law to give ourselves those exemption
Ya ce za mu canza doka don mu ba kanmu damar hakan, kuma babu abin da zai hana mu canza duka dokar a South Africa. Afirka ta Kudu dai ba ta yi Allah wadai da matakin da Rasha ta ɗauka ba, tana mai cewa ba za ta mara wa kowane ɓangare baya ba. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato WFP ta ce akwai buƙatar a ƙara saka ido domin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan ta yi tasiri saboda yaƙin yana ritsawa da masu aikin raba abinci. Hukumar ta ce ta yi nasarar kai tallafi ga wasu mazauna Khartoum da Omdurman a 'yan kwanakin nan tun bayan fara yaƙin, sai dai har yanzu shirin bai kai ga wasu wuraren ba. Amurka da Saudiya da suka asasa yarjejeniyar sun ce suna maraba da ƙara tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar na kwana 5, sai dai sun ba da tabbacin dokar ba ta yi aiki yadda ya kamata ba. Bangarorin tsaron Sudan ɗin dai na zargin juna da fara karya dokar musamman a yankin Darfur. Jami'an tsaron Lebanon sun saki wani ɗan ƙasar Saudiya wanda aka yi garkuwa da shi a birnin Beirut. Wasu mutane sanye da kayan jami'an tsaro ne suka kama Mashari Almutairi a bakin teku. An kama wasu mutane ne da ake zargi da hannu a garkuwa da mutumin ɗan Saudiya iyakar ƙasar Siriya. Firaministan Lebanon Najib Mikati ya yaba wa jami'an tsaron ƙasar bisa nasarar da suka samu. Shekaru 2 da suka gabata, 'yan Saudiya ba su da izinin zuwa ƙasar Lebanon ba tare da sun nemi izinin gwamnatin Saudiya ba, saboda tsamin dangantakar ƙasashen biyu. Ƙarshen labaran kenan.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. Kasafai ake gani ba. Birnin Moscow ya fuskanci hare-hare da jirage marasa matuƙa, inda gine-gine da dama suka ruguje bayan da dakarun Rasha suka kakkaɓo su. Ma'aikatar tsaron Rasha dai ta ce Ukraine ta kai harin ta'addanci ta amfani da jirage marasa matuƙa guda takwas, ikirarin da Ukraine ɗin ta musanta. Wannan dai shine karo na biyu da aka kai hari da ya girgiza Moscow bayan ikirarin wani hari da fadar Kremlin ta ce an kai mata a farkon wannan watan. Sai dai kuma wannan karan an yi amfani da jirage masu tarin yawa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Afirka ta Kudu ta bayar da kariya ga Shugaba Putin saboda Kotun Duniya ta ba da umarnin kama shi shugaban. Ƙasar Afirka ta Kudu ta samar da kariya ga jami'an ƙasashen da za su halarci taron ƙungiyar ƙasashen da tattalin arzikinsu ke haɓaka na BRICS a birnin Durban domin Shugaba Putin ya samu nutsuwar halartar taron. A farkon wannan shekarar ne aka gayyaci shugaban na Rasha domin halartar taron. To amma Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya wato ICC ta bayar da damar kama shugaban, wanda akan hakan ke nufin ake ganin ya kamata Afirka ta Kudu ta kama shi Shugaba Putin idan har ya halarci taron. Ana zargin shugaban na Rasha da laifukan take haƙƙin ɗan adam a yaƙin da take da Rasha. Kakakin gwamnatin ya ce, "Za mu canza doka don mu ba kanmu damar hakan." Ya ce, "Babu abin da zai hana mu canza dokar a Afirka ta Kudu." Afirka ta Kudu dai ba ta soki matakin da Rasha ta ɗauka ba na mamayar Ukraine, tana mai cewa ba za ta marawa kowane ɓangare baya ba. MDD na buƙatar sa ido sosai kan yarjejeniyar Sudan. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta ce akwai buƙatar a ƙara saka ido domin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta Sudan ta yi tasiri saboda yaƙin yana rutsawa da masu aikin raba abinci. Hukumar ta ce ta yi nasarar tallafi ga wasu mazauna Khartoum da Omdurman da kuma wasu sassa daban-daban na ƙasar da suka shiga tsananin tashin hankali a yaƙin da ake a Sudan. Amurka da Saudiyya da suka assasa yarjejeniyar sun ce suna maraba da ƙara tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar ta kwana 5, sai dai sun bayar da tabbacin dokar ba ta yi aiki yadda ya kamata ba. Ɓangarorin biyu da suke rikicin a Sudan ɗin na zargin juna da fara karyata yarjejeniyar, musamman yankin Darfur. A nan kuma, gwamnati ta yi daidai ta hana ASUU albashi. Tsawon wata 8 malaman jami'o'in gwamnati suka yi na yajin aiki. Kotun Ƙwadago ta Najeriya ta zartar da hukuncin cewa matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na kan ƙungiyar malaman jami'a na ƙin biyan mambobinta albashi ya yi daidai. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shugaban kotun, Mai Shari'a Benedict Kanyip ne ya bayyana hakan yayin da yake sanar da hukuncin, inda ya ce gwamnatin tarayya tana da ikon riƙe albashin ma'aikata da suka shiga yajin aiki. Sai dai kuma a ɓangaren tsarin biyan albashi, kotun ta zartar da cewa ya saɓawa tsarin 'yancin cin gashin kai na jami'a tilastawa malaman jami'a shiga tsarin nan na biyan albashi na IPPIS, saboda malaman suna da 'yancin zaɓar yadda za a biya su albashi. A ranar 14 ga watan Fabrairu ne ASUU ta shiga yajin aiki wanda ya kai wata 8 a kan neman kyautata yanayin albashi da inganta tsarin ilimin jami'a da sauran buƙatu. Yajin aikin ya da ɗaliban ƙasar da dama zaman gida. Jami'an DSS sun yi wa ofishin EFCC Lagos dirar mikiya. Jami'an Hukumar 'Yan Sandan Ciki ta Najeriya ta DSS sun yi wa ofishin hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa a Lagos dirar mikiya, inda suka hana jami'an na EFCC shiga ofishin a Ikoyi. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun rawaito cewa daman akwai saɓani tsakanin hukumomin biyu a kan wadda tsakaninsu ta mallaki ginin. Jaridar Punch ta ruwaito cewa wani jami'in DSS ya faɗa mata bisa sharaɗin ɓoye sunaye cewa daman sun daɗe suna taƙaddama da EFCC a kan waɗannan ta. Jami'in ya ƙara da cewa batu ne da yake tsakanin hukumomi guda biyu kuma bai je gaban shari'a ba, sannan ba su taɓa rikici a kai ba kafin yanzu. To amma yanzu ba mu san dalilin da suka zo suka hana jami'anmu shiga ofishin ba duk da cewa sabuwar gwamnati ta zo, inji shi. Jaridar ta ce duk ƙoƙarin ji daga bakin masu magana da yawun hukumomin biyu Wilson Uwujaren na EFCC da kuma Dr. Peter Afunanya na DSS a kan batun bai yi